Yes to life, no to drugs.
Yes to life, no to drugs. Wato rayuwa na da muhimmanci, a guji tu'ammali da miyagun ƙwayoyi. Shine taken wannan gidauniyar mai fafutukar ganin matasa da sauran al'umma sun barranta da kansu daga shaye-shayen miyagun ƙwayoyi.
Yes to life, no to drugs.
Rafiki Foundation, Ebikia Foundation da Health Affairs Hub da kuma hukumar NDLEA ne dai suka tattara waɗannan jama'a, galibinsu ɗaliban makarantun sakandare maza da mata, domin faɗakar da su irin illar da ke tattare da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Abubuwan da ake cewa ɗinnan yana da mahimmanci a rayuwarmu baki ɗaya, da mu da ku duk gaba ɗaya amfaninmu ne, domin mu ‘ya'ya ne, iyaye ne, ƙanne ne, yayye ne. Saboda haka wanda za mu iya komawa kuma a society namu, ma'ana idan muka koma gida, duk wanda muke mu'amala da su da gidajenmu kuma sai mu isar da saƙon da aka fiɗe a wannan wuri, domin ba an gaya ma bane ba ko an gaya miki bane ke kaɗai ke amfani da shi ba, a'a, kuma ki isas, domin duka gaba ɗaya ake so a society duka su zama mutanen kirki.
Taken taron wayar da kan ɗaliban shine illar shan ƙwaya ga matasa maza da mata, da kuma irin haramcin da musulunci ya zo da shi kan tu'ammali da ƙwaya.
الله بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر.
An dai tattauna batutuwan da suka jibanci illa da hanyoyin da za a guje wa sha hada ma fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma.
Me yasa aka ce wannan abun kar a amfani da shi? Why is drug abuse prohibited? Na daya, yana haifar da dogara. Sai ki ga mutum da yake amfani da duk wannan abun, in bai sha wannan abun ba, ba abin da zai iya yi. Wasu sallah ma zai masu wahala, sai suna ganin kamar wannan abun fa shine komin nasu. Sun ga irin wannan abun ba shi da amfani. So it brings about addiction and dependency. Na biyu kuma, yana haifar da matsalolin lafiya jiki da ta hankali, physical and mental health problems. Na uku kuma, yana jawo illa ga zamantakewa da tattalin arziki, social and economic harm. Sai kuma yana haifar da asaran aiki da hankali da hukunci, loss of cognitive function and judgment. So a ɗabi'un musulunci akan shaye-shayen miyagun ƙwayoyi. Musulunci ya jaddada ɗabi'un kamar kamun kai, tsare mutunci, tausayin kai da al'umma. Shan miyagun ƙwayoyi ya saba wa waɗannan ɗabi'u kuma yana iya haifar da cutarwa da wahala.
Wakilin hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta NDLEA a wajen taron ya ji hankali kan alamun da ke nuna watakila an yi tu'ammali da ƙwaya a cikin al'umma.
Ayyana shan shisha a cewa awa ɗaya da kai kana shan shisha misali yake da volume da smoke da ka zuƙa na sigari 200. Wanda ya sha shisha na awa 2, wato ainihin hayaƙin da ya zuƙa yana kai kimanin na sigari 400, haka da haka. Akwai ɓacin rai na ba gaira ba dalili, kan mutum kullum yana fushi, ana faɗace-faɗace da shi, abokan da ya saba yawo da su ya ƙaurace musu, ko ya canza abokai, ko ya koma kullum yana zaune cikin ɗaki. Ko mun ga ƙididdigan da aka samu na mata a jihar Katsina a 2023, kaso 48 na mashaya sun zama mata ne. Sannan kuma ba a cika gane a saurin gane alaman shaye-shaye ga mata ba, saboda yanayin da suke da shi na sirri da makamantan haka. Saboda haka mata su ya fi buƙata a matsa domin a bayyana idan alamomin shaye-shaye sun bayyana a gare su, a yi saurin ɗaukar mataki.
Ɗalibai da malaman makaranta da suka samu halartar taron sun yi tambayoyi ga masu ruwa da tsaki a wajen taron, an kuma ba su amsoshi.
Dafa abinci, har tuwon da za a tuƙa na biki ana sa ƙwayoyi cikin shi a ci, kuma wallahi iyayensu sun sani, suna gani. Kuma ni abin yana ɓata mana rai matuƙa. Shin wace hanya ce ni za ni iya bi wanda zan iya magance wannan matsalar?
Idan ka lura cewa hikiman da Allah ya baka wurin bin wannan hanyoyin za a iya samun matsala, Ko da yaushe ƙofafu na nan buɗe, ana zuwa a kawo mana ƙorafi. Duk wanda ya zo NDLEA ya ce ya zo DDR, za a ba shi dama ya shigo kuma ya duk bayanin da yake so. Kuma ba DDR ba, tun daga bakin ƙofa duk wanda ka tara ka ce ka zo da bayani, za a anshe ka, za a anshi bayaninka, kuma za a yi amfani da shi ko ba tare da
Ake ba da magani a ce a yi shaƙa ko a yi kuskura, wannan ma ya zama maye, na zama maye ne ko?
Kuskura shaye-shaye ne, kuma a matakin da ake ciki yanzu gwamnati ta hana amfani da kuskura gaba ɗaya.
Taron wayar da kan ya gudana ne a makarantar sakandaren ATC da ke cikin ƙwaryar birnin Katsina. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.